Sadaka ta huɗu ita ce sadakar ruwa. Ka yi ƙoƙarin Allah hore maka ka sama wa mutane ruwa, ka haƙa musu rijiya a unguwa ko a ƙauyen da ba su da ruwa, ko in kana da ƙarfi ka musu bohol, to Allah zai maka bohol na gidan aljanna. Tajri min tahtiha al-anharu, za ka samu al-anharu na gidan aljanna. Gurgudun yadda ake shan ruwan, gurgudun da Allah zai tanada maka da ruwa. Saboda haka yan uwa, sadakar ruwa yana da matuƙar daraja. Sadaka ta biyar daga cikin sadakoki masu darajar gaske wani sadakan bayar da ilimi. Ka ɗauki wani ka koya masa karatu, ko ka biya a koya masa karatu. Idan kun san zaƙin wannan ba za ku bari ba. Idan kun san zaƙin wannan ba za ku bari ba. Da yawa a yau sai ga mutane suna ƙoƙari a ɗauki yaro a koya masa, a biya masa kuɗin makarantar boko, amma sai a rasa mai ɗaukan yara a koya musu karatun addini, a koya musu karatun addini. Akwai lada sosai a ciki. Ka koya ma yaro, kai ka biya aka koya masa yadda zai karanta Alkur'ani. Duk sanda ya karanta Ƙur'ani nan daidai, kana da lada. Duk sanda ya sallah da Ƙur'ani nan daidai, kana da lada. Saboda haka yi ƙoƙari a dinga sa hannu a cikin waɗannan ayyuka. ‘Yan uwa masu girma, abu na huɗu da aka gwangwaje a Ramadana aka baje kolinsa shine ɗaukaka darajar Alƙur'ani. Alƙur'ani daman ya sauka ne a cikin watan Ramadana. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Suratul Baqara aya ta 185, ya ce: "Shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran." Wata Ramadana shine wanda a cikinsa aka saukar da Alqur'ani. Alqur'ani hudan linnas, shine mai shirye da mutane duniya da lahira. Idan kana son ka yi ka tafi akan shirya, ka zama wayayye a duniya, ka zama wayayye a addini, ka zama wayayye a lahira, ka zama ba gidaje ba, to sai ka bi shiryan Alkur'ani. Alkur'ani shine kawai zai fitar da kai daga wannan. Ka tambayi masu science, ka tambayi masu ilimin science, duk abin da shafi science yana suka koya? Alkur'ani. Ba wani ilimi na kimiyya da ba Ƙur'ani ya kawo shi ba. Kaga ashe duniya, buɗe ƙofar sanin duniya Ƙur'ani ne. Amma abin da kai ci, kaga musulmai sun yi watsi da Alƙur'ani. Allah maɗaukaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ƙaran mu a wajen Allah subhanahu wataala. Ka karanta Suratul Furqan aya ta 30, Annabi sun mana cewa gashi ya zo da Ƙur'ani, amma mutane sun ƙaurace ma Alƙur'ani. Annabi sun sama Allah ya sanar da shi abin da ya faru a ƙarshen duniya. Ba da sahabbai ake ba, sahabbai ba Ƙur'ani a rubuce ba, amma suna da shi aka saboda tsabar sauraronsu da karanta shi. Waɗansu ayoyin daga sallar manzala suke ɗaukewa ko huɗubar shi. Amma mu yau ga Ƙur'anin ka kasa zuwa a koya maka yadda ake karanta shi. Ga Ƙur'anin ba ka jin yarensa, ba ka damu da ka ji yarensa ba. Mai jin yarensa ma baya burge ka. Yau mai jin yaren wanda ya maka mulkin mallaka shi yake burge ka. Ka ji mutum yana turanci kamar bature, to kai a gurinka shine mutum, a gurinka shine wayayye. Amma don mutum ya yaren Alkur'ani, yaren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai a gurinka kansa bai waye ba, kansa bai waye ba. Ka duba a lokacin zaɓe, A Najeriya akwai wanda ake rubuta literate ko illiterate. In kana da takardun certificate na boko, ka yi primary, ka yi secondary, ka yi jami'a, ka yi waye, sai ka sa maka illiterate, literate. Amma don ka haddace Qur'ani, ka haddace Buhari, sai a sa maka illiterate, wai kai jahili ne. Allah ya isa, an cuce mu. Yanzu kai kana musulmi, a yadda da cewa ka yadda da cewa ilimin boko shi ne kai ilimi, amma ilimin Qur'ani shi ne a sa maka suna jahili. La haula mutum ya yaushe siyasar Najeriya na ta albarka? Yaushe na ta albarka? Mutane sun ƙaurace ma Alƙur'ani. Yau mutane ba su damu da baƙin cikin ba sai karanta Ƙur'ani ba, ba su damu ba. Yau huɗu da ake na Larabci, abin da ake amfana da shi kawai shine wannan fassara ɗin. Inda ana karatun Larabci sai mun yi wannan fassaran, duk sai mu ƙare ta kan mimbari. Amma yanzu babu wannan, aka hau mimbari ba wanda ya san saƙon, saboda ba damu da a koyi Larabci ba, ba a damu da iya karanta Alƙur'ani ba. Akwai musulmin da ko Ƙur'ani ma bayi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai ƙara wurin Allah subhanahu wata'ala. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ya Ubangiji, to Qur'ani ne na kai musu, amma sun ƙaurace mar, sun ƙaurace mar. Ya akwai mutum da zai karatu har ya kai ga professor, professor ma ana juyawa da shi a duniya, amma wallahi ba zai karanta Fatiha daidai ba. Yana jin kunya? Yana jin tsoro? Baya ji. Yana ganin shi jahili ne? Wallahi baya gani, baya gani. Saboda haka mu yi taka tsantsan, ka yadda ka koma gaban Allah, ka zo duniya ka yi ibada, ka koma ga Allah baka san Qur'ani ba. To Qur'ani baka sa shi a gaba ba, yana bayan ka, baka san ma me yake cewa ba. To wasu ibada kai, me za ga ma Allah? Ka ce me? Ka ce ma Allah me ka gani a Qur'ani? Saƙon da ya aiko Alƙur'anin me yace? Baka sani ba. Kana ga za a kwashe lafiya? Eh, wa bayyinati min al-huda. Qur'ani shi ke bayyana duk hanyar shari'a. Yace wal furqan, shi ke bayyana hanyar gaskiya da hanyar bata. Saboda haka jama'a, kar mu wasa da Alqur'ani. Kun ga Ramadana an gwangwaje Qur'ani sosai, an yi ta karanta shi, an yi sallah da shi, an yi tafsirai. Tafsiri a ƙasar nan da Ramadana kawai ake yi. In Ramadana ya yi ana azumi, a zo a ji mai Ƙur'ani ya faɗa. Amma da zarar an ce an ga wata, Ramadana ya tafi, Ƙur'ani shi ma ya tafi. Tare suka zo, tare suka tafi. Kuna ganin mu koma gaban Allah a haka za mu samu mafita? To wallahi mu tashi mu gyara, wallahi mu tashi mu gyara. Ka tashi ka rungumi Alƙur'ani, ka koyi yadda ake karanta shi, ka ringa karanta shi. Ƙur'ani yana da haƙƙi guda biyar a kanka, haƙƙi biyar. To na ɗayan ma yana neman ya gagare ka, haƙƙin farko ma yana neman ya gagare ka. To ka kwana da sanin haƙƙi biyar yake jiranka, haƙƙi biyar. ‘Yan uwa masu girma, abu na biyar.